Wata gobara ta laƙume gidan ƙaramin ministar Abuja da ke babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda kuke gani, yadda gobara ta tashi kenan a yammacin jiya Lahadi 25 ga watan 2 na shekarar 2024 a katafaren gidan ƙaramar ministar Abuja, Dr. Mariya Bunkure. Inda gobara, kamar yadda idon ku yake gane muku, ta kama gidan nata tare da cinye shi da kuma ƙone shi ƙurmas. Kamar yadda mataimakin daraktan kashe gobara na hukumar kashe gobara da ke babban birnin tarayyar Abuja, wato Abiola Abiodun, ya tabbatar wa da manema labarai, wanda ya ƙara da bayyana cewar iyalan Dr. Mariya Bunkure suna ƙasan gidan, ma'ana dai ba sa sashin saman ginin gidan, wanda gobarar ta kama daga sama, sai ji suka yi wuta tana ci a daidai wannan lokaci. Inda kuma wutar ta ƙone gidan ƙurmus kamar yadda kuke gani a jiya Lahadi kenan. Sai dai har kawo yanzu ba a kai ga bayyana sanadiyar afkuwar wannan ibtila'in gobara ba, kuma ba a bayyana ta kai ga ritsa wani a cikin wannan gida ba. Kazalika ba a kai ga ƙididdige adadin irin asarar da aka yi da abubuwan da aka rasa a wannan gobara ba. Mariya Bunkure dai ita ce ƙaramar ministar Abuja, wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ta a matsayin ƙaramin ministar Abuja bayan ayyana sunan Wike a matsayin babban ministan Abuja. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.